Mu shine a tafiyar mu shine za mu yabi manzon Allah. Kar ka ce yau za ka kwana kana ta karatun Alƙur'ani don mutane anguwa su ce ka iya karatun Alƙur'ani, ka ce Allah zai baka lada. Wallahi ba za ka samu ladan ko sisi ba. Kar ka ce yau za ka kwana kana sallah don mutane anguwa su ce ka iya sallah, ka ce za ka samu lada a gurin Allah. Ba za ka taɓa samu ba. Duk wani bauta da ake yi, inna hadisin yana da aka ce, hadisin ya gudu ya yake akan kuma lawo, aka ce inna mal a'malu binniyat wa inna likulli imrin ma nawa, wa man kana hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa inna ila rasulihi, wa man kana hijratuhu dunya yusibuha. Ko haka hadisin ya ce? Dan haka duk abin da kai a duniya to ɗayan biyu ne, in ba ya zama alkhairi wa tumina bil qadari khairihi wa sharrihi. Haka karatun yake. Duk abin da kai, komai bautansa, komai ya Allah, ko aikin haji ka je, idan ba dan Allah ka je ba, ka yi aikin banza. Da haka in ka sa kiɗa ka bi annabi, Allah zai baka lada. Idan ka sa kiɗa ka yabi wani annabi, Allah zai kama ka da hukuncin da ya ga ya dace da kai, saboda ba za a ce kowane kiɗa haramun bane, ko ba haka ba? Inda kowane kiɗa haramun ne, ba za a tari manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga hijira zuwa daga Makka zuwa Madina ba. Za a tare shi da kiɗa? Ba za a wuce ƙabilu suna wucewa suna kiɗe-kiɗe, manzon Allah ya ɗaga ranar Aisha sa ta aka faɗe ce ta lega ta gani ba. Ba zai faru ba. Manzon Allah yana da Hassanu, yana da Kabu, yana da Abdullahi dan Rawaha. A cikin su akwai sha'irin da ya ɗauki rigarsa mai albarka ya ba wannan sha'iri. A sai dan haka duk nau'in bauta da mutum yake yi za ta iya kai shi wuta, za ta iya kai shi aljanna. Ina fatan mun gane. Duk abalkairi.